Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni ina ga ban taɓa cire comments na mutum na yi replying ba ma, ina ga sai wannan. Jiya ina ga na yi magana akan wani malami na ɗarika, sai irin nake yabon shi. Ni ina yabon malaman Izala, Salafiya hakan nan saboda ni ina ta ɓangaren sunna ne. Ni ban taɓa cewa wai ni ko Izala ko wani abu ba, amma ni ina ta ɓangaren sunna ne. Kuma kai dalilin da yasa kake cewa kai ɗan salafiya ne da dalilin da yake sa nake cewa ni 'yar salafiya ce akwai bambanci gaskiya. So nawa da naka akwai bambanci. Ni ba a koya min kar in gaida malamai na wasu na wani ɓangare ba, don ba ma wai aƙida ɗaya. Ka gane? Ni ban taɓa ce ma wani ɗan bidi'a ba, kuma har abada ba zan taɓa buɗe baki in ce ma wani don ba ma aƙida ɗaya ɗan bidi'a ba. Ni ba zan furta ba, shi yasa a kalami na ban ce yan bidi'a ba, kai a kalamin ka kace yan bidi'a. Ku daina kallon kanku kamar saint, wai kuna gani akwai aya ko hadisin da ya ce mu yi Izala ko mu yi dariƙa ne. Mu dai an ce mana mu yi ma manzon Allah da'a. Idan mun yi ma manzon Allah da'a, kamar mun yi wa Allah da'a ne, haka ya zo a Qur'ani. Man yuti rasula faqad ata Allah, wa ati'u Allah wa ati'u rasul. Amma babu inda aka ce wai mu je mu bi wani wannan, mu yi dariƙa, mu yi Izala, mu yi waye, mu yi waye, mu yi salafiya. A'a, ni dai na san ni musulma ce, ina sallah, ni ba komai bace illa kaskantacciyar baiwa, almajira, mabukaciya, mai nema a wajen Allah, kuma mai ƙaunar rahaman Allah, kuma mai tsoron azaban Allah. Ban san wani abu da yafi wannan ba. Amma ya kamata mu daina kallon kanmu kamar saints, kamar mu ba ma laifi, sai dai wasu ne masu laifi. In kai dan Izala ne, dan ɗarika, to dan wuta ne, haka wasu suke kallo. In kai dan Izala ne, dan ɗarika dan bidi'a ne. In kai dan kaza ne, dan kaza. Waye ne baya laifi? Kai ba manzon Allah ba, kai ba annabi ba, zaka yi laifi kamar yadda nake laifi, kai ma zaka yi, kowa ma zai yi, tunda dai duka masu laifi ne. Mafi alkhairi masu laifi a cikin mu su ne masu tuba. Mu ringa gyara kalamanmu, mu daina kallon wasu kamar yan wuta, mu yan aljanna. Wuta da aljanna yana hannun Allah. Wuta da aljanna yana hannun Allah. Mu daina kallon wasu yan wuta, mu ringa kallon kanmu yan aljanna. Kai ka isa ma, waye kai? In dai har mutum ya zama musulmi ne, ya kaɗaita Allah wajen bauta, kuma yana sallah, ai kai baka da cewa, baka da ta cewa akan shi. Kai baka isa ka ce wannan dan wuta ba ne, sai dai Allah ne zai zaɓi wannan bawan shi ya zama ko dan wuta ko aljanna, ko kuma aikin wannan bawan ya sa ya zama dan wuta ko aljanna. Allah na da rahama, kuma rahaman Allah ya wadatar da kowa. Kuma Allah bai ce wai rahaman shi yana kaiwa ne ga waɗanda suke Izala ko suke salafiya. Ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay, sai ya ce fa sa'aktubuha lil ladina yattaquna wa yu'tuna zakata wal ladina hum bi ayatina yu'minun. Ba a ce ɗarika ba, ba a ce Izala ba, ba a ce salafiya ba. Don haka mu ringa gare kalamanmu, muna sani me za mu ringa faɗa wa 'yan uwanmu. Allah ya shirya mu, Allah ya sa mu zama masu tsoron Allah, kuma ya raba mu da sharrin wanda ba sa tsoron Allah. Amin ya hayyu ya qayyum.
Ni Ahlus Sunna ce kuma 'yar salafiya ce, amma dole mu yaba wa malamanmu don addini ya tantance. Ba mu gaba da masu sallah, masu yin haka ko tabbas sun lalace. Gaisuwa nake so na miƙa ga malaminmu, masoyin manzon Allah kuma masoyinmu, Sheikh Junaidu Abubakar Sadiq Bauchi. Allah ya ƙara maka ilimi mai albarka kuma ya iya maka, ya ƙara maka son manzon Allah a zuciya da gangan jiki duka. Amin ya hayyu ya qayyum. Sunana Brownish Ammi Alfaki, na gode.